Jama'a, dan Allah dan Annabi tambaya nake yi, ina fatan za ku bani amsa. Dan Allah dan Annabi tambaya nake. Wai dan Allah sarakunan arewa ku suna da rai? Anya ku suna da rai sarakunan arewa? Tambayar da nake yi, wai suna da rai, suna nan a raye? Sarakunan arewa gabaki ɗaya, ban ɗaukewa kowa hula ba, dukansu gabaki ɗaya, wai suna nan a rai jama'a? Dalilin da yasa nake yin wannan tambayar, na samu confusing ne, na samu confusing. Kun fahimce ni? Gani nai da a ce sarakunan arewa, da a ce sarakunan arewa tun daga kan sarkin musulmi shi babban su abin da yiwo ƙasa suna da rai, da aka kama ɗan uwansu wallahi ba za su ƙyale ba. Ni na sani da a ce suna da rai, da a ce suna da rai aka kama ɗan uwansu wanda yana ciki tarihin sarakuna, sarkin Gobir, lokacin da aka kama shi, kai lokacin da aka kama shi yake neman taimako, gashi a ɗaure, an ɗaure shi kamar kare haka, an ɗaure mai hannu kamar kare, kamar yadda ake wa karnuka, aka ɗaure mai ƙafa irin yadda ake wa jakuna, aka wulaƙanta shi, ake ci mai mutunci, ake bugon shi da bulala, yana da shekara 70 da wani abu, aka ji mai ciwo ko kuma aka fasa mai ido, jini biyu ya ɓata jikin shi. Kuma a ce wai duk suna da rai ko anya? Gaskiya ina tsammanin kawai sun mutu. Babu wani sarki, babu sauran sarakuna arewa, babu su, sun mutu. Ni da suna da rai, ni na tabbata da a ce suna da rai, saboda gwarzaye ne sarakunan mu, gwarzaye ne. Da suna da rai da su bari aka mai wannan cin kashin ba da wannan cin mutuncin da aka mai. Da suna da rai, da sarakunan arewa suna da rai, da ba za su bari ba a mai irin wannan kisan gilla, kisan gilla, kisa irin na gilla, kisan gilla wanda za a kashe mutum a wulaƙance, a tona rami a binne shi, gawar shi ma ba za a gani ba. Da suna da rai, ko da aka kashe shi, da suna da rai, da a ce suna da rai sarakunan arewa da suna da rai, da sai an kawo shi gida an mai sallah, ba za a mai salatul ga'ib ba. Gaskiya sarakunan arewa ba su da rai, Allah ya gafarta musu. Gwaraza, gwaraza wanda suka bi bayan Usman bin Fodi, da a ce suna da rai da duk haka bata faru ba. Da a ce suna da rai duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa da bata faru ba, musamman akan ɗan uwansu, ɗan uwansu sarkin Gobir, ɗan uwansu sarkin Gobir, da haka bata faru ba akan shi. Saboda haka mu talakawa muna neman uzuri kuma muna neman yafiya ga 'ya'ya, ga jikoki, ga 'yan uwan sarkin Gobir, cewa mu a gare mu la haula lana wala quwwa, amma da muna da yadda za mu yi mu amso shi, wallahi da sai mun amso shi. Sai dai ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara. Muna neman yafiya a gare ku, ku yafe mana, mu ba mu yi abin gaba, amma mun yi kuka da idanuwanmu, wallahi mun damu, mun yi kuka da idanunmu, mun yi kuka, mun damu, mun hana idanuwanmu barci kan ganin abin da ya faru akan babanku mai girma kuma mai daraja ta ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Ku yafe mana, ku yafe mana, ku yafe mana, mu talaka ku yafe mana, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ba mu da yadda za mu yi mu amso shi, ba mu sanya za mu yi ba. Amma da a ce ‘yan uwanka suna da rai marigayi, da ‘yan uwanka sarakuna masu rawunna suna da rai wanda suke nuna su sarakai ne, da ba a ci maka mutunci ba, wallahi da ba a ci maka mutunci ba, da ba a wulaƙanta ka ba dattijan arziki mai martaba, wallahi da ba a wulaƙanta ka ba, da ba a ci ma mutunci ba, da ba a ci ma fuska ba, da ba ka yi mutuwa irin mutuwa irin ta gilla ba, da ba ka mutu a hannun wa'annan mutanen azzalumai ba. Saboda haka ni na tabbata cewa sarakunan arewa ba su da rai, sun riga sun mutu. Allah sarki, kun ga da suna da rai da duk haka bata faru ba. Da suna da rai a sarakunan arewa da haka bata faru ba. To babu sarakai sun kare, babu. Shi yasa saboda sun riga duka sun mutu. Saboda haka idan har kun tabbatar min da cewa sarakunan arewa suna da rai, ku iya gaya min a comment section, watakila sai ku farkar da ni. Ni dai ban ga alama ba gaskiya, babu, ni ba wata alama, ba su da wani rai, duka sun mutu. Daga ƙarshe ina miƙa ta'aziyyata ga iyalan mai martaba sarkin Gobir da kuma Gobir ɗin kanta gabaki ɗaya da duk wanda abin ya shafa. Allah subhanahu wata'ala ya yafe mai, Allah kuma ya gafarta mai. Su kuma wanda suka yi, to Allah dai ba barci yake yi ba, kuma akwai yawma tubla sara'ir, za a haɗu.
Sannan kuma duk wanda yake da hannu wajen ƙuntatawa talakawan Najeriya da kuma hana su barci, Allah dan girman zatinka, Allah ka ɗora mai cutar da ba zai iya ba. Allah dan izzarka Allah, dan liɗifinka Allah, Allah kai ka ce mu roƙe ka za ka ba mu, kai ka ce ana ujibu da'awati man da'ani au ana ujibu da'awati da'i iza da'ani. Allah ka gani dai muna roƙonka Allah, duk wani azzalumi a cikin ƙasar nan da yake damun talakawa, a dalilin shi ake ƙuntatawa talakawan ƙasar nan ta ɓangaren yunwa, ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren komai gabaki ɗaya. Ya Rabbi ya Allah, Allah dan izzarka Allah, dan liɗifinka Allah, muna tawassali a gare ka ya Allah, muna tawassali a gare ka Allah, ka kifar da su, ka ɗora musu bala'i ya Allah, ka wulaƙanta su Allah, ka tsine musu albarka Allah, ka haɗa su da bala'i Allah wanda bisu iya Allah, ka hana su barci kamar yadda suka hana talakawa barci ya Allah, da su da 'ya'yansu gabaki ɗaya, ka hana su wali, ka hana su jin daɗin duniya ya Allah, ka wulaƙanta su kamar yadda suka hana talakawa barci, suka hana talakawa jin daɗi ya Allah, tun daga sama har ƙasa, duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamarin Allah ka kifar da shi, ba za mu ƙyale kowa ba. Allah ka kifar da shi, alfarma annabinka da alƙur'aninka, alfarma annabin da ka fi so ya Rabbi ya Allah. Allah kuma ka gafartawa sarkin Gobir, ka yafe mai. Muna da tabbaci da kuma sanin cewa bawan Allah ya yi shahada, tabbas ya yi shahada. Laifukansa in ma ya yi duka gabaki ɗaya min awwal ila akhir, to ya rataya akan waɗanda suka mai wannan abun, suka mai wannan kisa, kisa na gilla. Saboda baya da mataimaka, baya da mataimaka daman sai kai Allah. Sarakuna babu, duka sun mutu babu komi, Allah ya gafarta musu. Sarakuna duka gabaki ɗaya tun daga sarkin musulmai har zuwa kan sarakan duka gabaki ɗaya, ban cirewa kowa hula ba, sun mutu babu su, babu. Allah ya gafarta musu, da suna nan kuma mun san da duk haka bata faru ba. Allah ya yafe mai,